Ta'ala, dan in bai hutu ba an shiga uku. Kaga daga ciki kenan sai aka yi magana cewa su wa'annan mala'iku la ya'kuluna wa la yashrabu, ba su cin komi sannan ba su shan komi. Haka Allah subhanahu wataala ya so ya gansu, haka kuma ya halicce su. Ai dalilin wani ma ya zamanto la ya'suna Allah ma amaru wa yaf'aluna ma yu'marun, ba su cin komi. Wallahi duk lokacin in ga mutum yana kirikiri tu ya koshi, ga ana shigantaka an koshi, in da yunwa ba ta bari zai ga mutum liƙisa a kwanci ko a zaune ɗan yunwa ce ta san kowa, ba wani mai jimuri a ce wannan jimuri, a yunwa kaɗai maganin ta ɗaya ne, kowa ya san shi. Me maganin? A ci abinci. Kamar da maganin ishin ruwa menene? Sha ruwa kawai. Babu wani abu da za a ma kambacin ruwa in dai ruwan ne kake buƙata, a kawai ruwa kake so. To haka zalika yunwa ma ya an ci abinci. Kenan sai zaman to su wa'annan mala'iku la ya'kuluna wa la yashrabun, ba su cin komi kuma ba su shan komi. Daga cikin sifarsu ta nawa kenan? Ta uku. Sifarsu ta huɗu, wa annahum yuhibbuna wa yabghiduna. Su wa'annan mala'iku da muka sani, annahum yuhibbuna wa yabghiduna, kuma su sun kasance suna so kuma suna ƙi. Za su so abu kamar da kama zaka so wannan abun, kuma suna ƙi kamar da kama zaka ƙi wannan abu. Kowace zuciya tana sa abu mai kyau ko mai daɗi, kuma tana ƙin mara kyau ko kuma mai mara daɗi. To haka zalika mala'iku su ma suna son wani abu kuma zaka yi suna ƙin wani abu daga cikin siffarsu. Sannan siffarsu ta biyar, siffofinsu da aka zana kamar wa'annan su ne guda huɗu da aka zana cikin littafin. Sai malam ta yi al'an uzkur ba'da a'malil mala'ika. Bayan mun ji siffofinsu guda nawa? Guda huɗu. Sai malam yake cewa to ku zana mana daga cikin ayyukansu su mala'iku, wasu irin ayyuka mala'iku suke yi. Sai ke cewa lil mala'ikati a'malul kathira, mala'iku suna da ayyuka da suke masu yawa. Wa minha, yana daga cikin ayyukan mala'iku, sai aka zana wasu ayyuka irin na mala'iku da suke yi guda 10. Na farko ke cewa annahum yusabbihuna Allah, su mala'iku suna yin tasbihi ga Allah subhanahu wataala. Menene tasbihi? Subhanallah, subhanallah. Wasu haka aka lace su masu yi ta yi kawai, haka ne kaɗai aikin da Allah subhanahu wataala umarci daga cikin mala'iku. Sun zamanto suna yin tasbihi zuwa ga Allah, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Wa yahmidunahu, sannan kuna suna yi mi tahmidi zuwa ga Allah subhanahu wataala. Menene tahmidi? Fadar alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Sannan wa yumajjidunahu da'iman, haka nan kuma su mala'iku sun zamanto suna girmama Allah subhanahu wataala a koda yaushe, ko da yaushe suna ganin girman Allah subhanahu wataala. Ai wannan ganin girman na Allah shine ma yake hana saba ma Allah subhanahu wataala. Dan saboda cewa aka yi dama kullun ka dinga diba wa ya hana wannan zunubin, kakka diba kankanantar zunubi, kakka rena zunubi ka ce wannan dan ƙarami ne. A'a, diba girman wa ya hana zunubin wannan, wa ya hana zunubai? Allah subhanahu wataala. Sai ka diba girman Allah dan shi sai ka bar wannan zunubi. To su ne ya zaman to kaji aka ce suna girmama Allah subhanahu wataala. Ba tsaya na mace ta aka yi da'iman, ko da yaushe ma su suna ganin girman Allah subhanahu wataala. Dan haka komai zaman to zan mu ganin girman Allah a koda yaushe. Zaka aikata wani sabo, to ka tuno girman Allah subhanahu wataala wanda shi ya hana wannan sabo da zaka yi, sai ka daina wannan sabon. Wallahi lazim ka samu babbar daraja a wajen Allah subhanahu wataala. Ka zamanto kai ma ka bi umarnin Allah subhanahu wataala wajen kin aikata wannan zunubi. Bancin su wa'annan da aka ce suna yin tasbihi ga Allah, suna yin tahmidi ga Allah, sannan kuma suna girmama Allah subhanahu wataala a koda yaushe. Na biyu daga cikin abin da yake ayyuka na mala'iku shine wa yastaghfiruna lil mu'minin. Su wannan mala'ikun da kuka gani kuma suna nema ma mu'mine gafara wajen Allah subhanahu wataala. Suna nema ma mu'mine gafara wajen Allah subhanahu wataala. Yanzu aka yi magana cewa duk inda ake misali ambata Allah subhanahu wataala, kamar irin wannan zaman da muke, muna tare da mala'ikun Allah subhanahu wataala, kuma suna nan suna ta nema mana gafara wajen Allah subhanahu wataala. Da haka su daga cikin aikin su akwai nema ma muminai gafara zuwa ga Allah subhanahu wataala. Shi ne aka ce wa yastaghfiruna lil mu'minina, suna nema ma muminai gafara. Sannan na uku daga ciki, wa yuqatiluna bi janibil mu'minin, kuma suna taya muminai yaƙi.
Zaka yi irin kisoshin tarihin yaƙi da suka gabata na musulmi, wanda haƙiƙa iya adadin yawan mumunai ba zai iya yaƙar wa'annan kafirai ba, amma da ikon Allah sai Allah ya turo mala'iku su shiga tare su a kama wajen wannan yaƙin. Shi sa aka ce suna kama mawa ai muminai suna shiga tare su wajen yaƙi su hallakar da kafirai. Da haka yaƙuna da yawa da aka yi ko azaba da yawa da aka yi, duka mala'iku ne suke yi. Da aka yi zancen kowane mala'ika, aka an ce kowane tsuntsu da mi da bungu na wutar jahannama suna yi wa mi zo mi ashabul fil ko. To kaga duka wannan aiki na mala'iku ne. Su ne wannan tsuntsayen da kake ga an ce magana kowane tsuntsu da mi da dutse, duk wanda aka halba ma dutsen wannan ya kare, an kare shi. Ka gani suna taya mummunai yaƙi daga cikin irin ayyuka nawa na su wa'annan ai mala'iku. Shine aka ce wa yuqatiluna bi janibil mu'minina, kuma suna taya mummunai a wajen yaƙi. Sannan na huɗu daga cikin ayyukan mala'iku, wa hum sufara'ullahi ila rusulihi, kuma su wa'annan mala'iku su ne ma'aikan Allah subhanahu wa ta'ala zuwa ga manzannin shi. Duk manzan da Allah subhanahu wa ta'ala zai aiko, yana aiko miki ne ta hanyar wa mala'ikan da ake turawa zuwa gare shi. Kaga shi ma wannan yana da cikin ayyukan wa ayyukan mala'iku. Sannan aiki na biyar nasu, wa yaktubuna a'malan nas. Kun ga su suke rubuta ayyukan mutane. Allah ya umarce su. Malama suka ce akwai mala'ika a sha hannunka na dama, sharan dama, sannan akwai a sharan mi sharan hagu. Na dama duk lokacin da ka yi aiki na alkhairi sai rubuta maka lada. Na hagu duk lokacin da ka yi zunubi kuma sai rubuta maka zunubi. Kaga shi ma wani aiki ne na mala'iku wanda haka Allah ya umarce su. Babu wani dan adam wanda alƙalami ya hau saman kanshi da bai da wa'annan mala'iku guda biyu wanda suke rubuta wannan ayyuka nashi na kirki ko na banza, wanda da wannan ayyuka namu ne za a ɗora saman sikeli a yi mana awo sakamakon aikin da muka yi a gobe alƙiyama. Allah sa mu aljanna. Kaga ayyukan su ne kenan rubuta wannan ayyukan na mutane. Sannan na shida daga cikin ayyukan mala'iku, wa yursaluna lita'azibil kuffar. Haka nan su wannan mala'iku ana aiko su don mi? Dan azabtar da kafurai, azaba iri iri. Yanzu muka ba da misali na ashabul fil ko, wanda aka turo kowane mala'ika, aka turo su kawai su, ko a turo mala'ika a ce kawai ya juye ƙasa gaba ɗayan mutanen annabi Lutu, ya aka musu gaba ɗayan su aka hallaka su. Kaga duka wannan aikin su wane ne? Aikin mala'iku ne da umarnin Allah subhanahu wataala. Annahum la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Da Allah ya ce hayya ai aikata kaza, kawai mala'iku suka aiki suke su, babu jira. Daga cikin ayyukan mala'iku na bakwai, wa minhum khazanatun lil jannati walin nar. Su wannan mala'iku daga cikin su akwai masu tsaron gidan aljanna, sannan akwai masu tsaron ina? Wuta. Kawai su aikinsu a nan suke, a tsaye suke kowa aljanna. Akwai kuma wanda su aikinsu a tsaye suke a kowa wuta. Su ne wanda an zo daga an ce Allah ya ce a ja mutum a wurga shi cikin wuta, ba a sa shi ba ake cewa. Dan an ja mutum ce ake a wurga shi. Aikin su wane ne wannan? Aikin mala'iku ne. Su ne Allah zai ba su umarnin wannan, su ja mutum a ce a ja shi, ana jan shi a mai kata, a ja shi, kuma ka ji a ƙarshe an ce sun wurga shi cikin wuta. Ba an sa shi ba, ai sawa a hankali ne ake sawa. Wurgawa suke mala'iku cikin wuta, umarnin Allah ne subhanahu wataala. Allah kare mu. Yana daga cikin aikin mala'iku na takwas, wa minhum yahrisuna an-nasa bil-layl wan nahar. Daga cikin ayyukan mala'iku akwai, daga cikin mala'iku akwai masu mi tsaron mutane dare da rana. Ta wata hanya, in mun diba nauyukan azkar, an ce wanda ya zikiri na Allah subhanahu wataala daga cikin azkarus sabahi wal masa, kai akwai zikiri azkar iri daban-daban wanda suke na tsari ne ga mutum daga dukkan abin da kake ki. Yanzu misali in muka ɗauki wanda ya karanta ayatul kursi ya kwanta, Allah subhanahu wataala zai tsare shi daga dukkan abin ki. Kaga yanzu Allah subhanahu wataala su wa yake sawa a wannan aikin na tsaro? Mala'iku. Shine ake magana wannan. Kenan daga cikin wannan zai gani mala'iku ne aka sa su tsare shi da umarnin Allah subhanahu wataala kan wani abu ya same shi. Haka misalin azkar, mutumin da zai sa kaya a jikin shi, in sabo ne sai ya addu'a ta sa sabon kaya, in ma kaya ne zai sa ko ba sabi ba ne sai ya addu'a sa kaya, in zai hudda kaya sai ya ga yanda duka an ladubba na yin duka wa'annan azzikiri na Allah subhanahu wataala. Yanzu daga cikin adabu zikir na mata Allah subhanahu wataala wajen neman tsari, kaga mutum in zai sa misalin wando, Wata kawa ake fara sawa? Dama ake fara sawa. In za a hudda shi wa? Ta hagu ma ake fara hudda. In za a sa takalmi, wanne ake fara sawa? Dama ake fara sawa. Wanne ake wajen huddawa? Hagu ma ake fara huddawa. In za a shiga gida, sai an yi addu'a shiga gida. In za a huto daga gida, sai an yi addu'a hutawa daga gida. In za a kwanta barci, sai an yi addu'a kwanci. In an tashi daga barci, sai an yi addu'a ta tashi. Ba a so mutum kawai ya kwanta, da ya kwanta sai shinkori kawai, sai aikin ha kai tai. Wallahi anan ko ma menene yana iya samun ka, saboda baka nemi tsarin Allah subhanahu wataala. Akwai azkarin nau, wannan zikiri ne, ambatan Allah wanda suke ne tsari ne kake nema daga wani abarcin da kake yi. Mahi yawan malama sun ce duk in ga wani abu, mahi yawan abin da yake samun mutum yana samun shi ne a cikin mi lokacin da yake barci. Amma in ka yi azkar, ka nemi tsarin Allah subhanahu wataala, sai Allah ya tsare ka daga dukkan abin da zaka ki ko kake tsoro. Ka gana da gaske aka ce mutum zai kwanta ya karanta Suratul Ikhlas kawa uku, ya toha a tayin hannuwan shi, ya buɗe hannun shi ya karanta, ya toha ya shahe kan shi misali na farko, tunda zancen ya zama iri biyu, ko a shahe a yi tohon tare a shafa, ko kuma a ka toha su uku, misalin qul huwallahu ahad Allah ya kare ta, ka karanta kuma mi Falaki, kuma ka karanta Nasi, sai ka shahe daga kanka zuwa wuyanka, na ɗaya kenan. Kuma ka sake karantawa Ikhlas, Falaki, Nasi, shi ma nawa? Ɗaya ɗaya. Kuma ka shahe ina sharanka na ina na dama. Kuma ka sake karantawa Ikhlas, Falaki, Nasi kawa guda guda, ka towa, kuma ka sake shahe sharanka na ina na hagu. In ka haka nan ka kowanne ka yi so nawa nawa? So uku. Ko kuma ka yi wancan wanda kawai in ka yi haka zaka towa so nawa? Zaka yi Falaki, zaka yi Falakin da Nasi da Ikhlas, ka towa, ka sake yi, ka towa, ka sake yi, ka towa, sai ka yi wannan uku ukun kowanne, sai ka yi shafa guda tun daga kai haya zuwa ƙasa, kowanne kai yayi. Kenan dai zaman to mutum yana azkar, ba da ka tashi daga barci ka tashi ba shikenan, ka shahe duka jikinka, duk inda hannunka yake iya tabawa a jikinka ka shafa. Na'am. Su ma ka musu dai, ba ya wadata ba, su ma ka musu nasu. Yara da basu iya yi, su ma ka musu nasu, naka ne wannan, kai ka shafa, kuma su ma sai ka yi kuma ka shafa musu, kowanne ka mushi nashi, kowanne yaro ka mushi. Kaka ga yawan su, kai ba tsari kake na wajen Allah subhanahu wataala. Iwe me kake ha? Eh, Ayatul Kursi ita ba sai ka tofa ba, ita Ayatul Kursi ko karantawa zakai ga kai ko ga kowa. Taka ce kai ko? Eh, su yara ka musu addu'a, ka shahe su a jikinsu, kana iya yi ka towa ka shahe su, shine ha Ayatul Kursi. Amma kai zaka karanta Ayatul Kursi ba ta akai ka shafa ba, ita Ayatul Kursi karantawa zaka yi. Wannan dai Ikhlas, Falaki da Nasi su zaka shahe jikinka da su. Wasu maluma sun ce kuma kana iya ita ma a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaq, shi ma kai kawa uku sai ka kwanta. Kenan duka wannan menene ake neman tsari ne ake ga Allah subhanahu wataala ya tsare ka daga dukkan mugu ko muguwa ko mugaye na mugun mutum ko mugun mai ko aljani. Duka neman tsari ne kake. In ka tashi daga bacci ba za shi zaka ba lomi ka tashi, la, ka tashi da askar hallu. Allah subhanahu wataala ya tada ka lahiya daga mutuwa zuwa mi rayuwa. Saboda menene mutuwa? Aka ce da wanda Hausa ma barci kanan, haka ake cewa barci kanan mutuwa ne. Kaga lokacin da kake cin barci ka sa abin da kake aikata, yo in ka mutu ka sa abin da kake. To kaga shine aka ce mutu barci kanan mutuwa ne. Kenan lokacin da ka tashi sai kai addu'a ta tashi daga barci. Ya ake azkarin wannan? Alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. Ka ta kai alhamdulillahi alladhi ahyana, muna gode ma Allah wannan wanda ya raya mu. Raya ka daga bayan mi? Bayan mutuwa. Wace ce mutuwai? Barcin da kai. Yanzu da ka tashi sai aka ce ba'da ma amatana, bayan ya kashe mu. Wanne ne mutuwai? Barcin. Ko sai ya ce wa ilayhi nushur, dan kuma gare shi ne Allah subhanahu wataala zan mu koma gaba. Kaga
Imam kenan bai zo ba in ka karanta an ce a tsoha gabas sai ma kusan ma kenan da.
A'a, wallahi alam, wanda na sani ni dai wanda ake tohawa mutum ya shahe jikin shi gabas gusum arewa, ban sani ba wallahi, ban sani ba. Tana yiwa ilimi zurfi gare shi, ni tana ban kai wana. Amma wanda na sani dai cikin littafin da muka sani na azkar sabahi wal masa ko azkarin nawm, cikin littafi wannan mai matakar tasiri da albarka, Hisnul Muslim, ga irin addu'o'in da yazo, ban ji an ce gabas da yamma da gusum da arewa da ƙasa da sama ba, ban ji ba. Kawai dai ga yadda aka ce, kuma sunna ce ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Kitabu ne na wanda ke littafi ne mai matuƙar muhimmanci na zikiri ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake yi kuma Wanda ya kamata ya ji manto mu ma shine muke dan mu samu ladan shi. Na?
Ta karatu mana ba muna tambaya ta ko wuce goma malamin da
Nani?
Masu tambaya na kabari.
Ba mu kare ba. Eh, bari mu kare ne. Kan mu je mu kasa aiki da sa lokacin ya kare. 8 ta kusa ko?
Ba mu.
To, kenan muna na nawa? Na bakwai. Ko mun wuce shi madan? Yawa, tsaro aka ce na takwas kenan. Wa minhum yuharisuna nasa bilaili wa nahar, kuma su wannan mala'iku daga cikin su akwai wanda suke tsaron mi mutane dare da rana, wanda ta hanyar wannan tsaron nasu da wannan askar din ne da muke yi, ko na sa kaya, ko na huddawa, ko na hutawa daga gida, ko na shiga gida, ko na menene, duka wa'annan azkarin ta su ne Allah subhanahu wataala sai yake umurtan mala'iku da su kare mu daga wa'annan abin da duka muke tsoro dalilin wa'annan azzikiri namu. Na tara daga ciki shine mi? Wa minhum ay al-muwakkalu bil jannain fi batni ummihi. Kuma daga cikin mala'iku a cikin aikin su akwai wanda suke mi, wanda aka wakilta su kawai don su kula da mi jinjirin da yake cikin cikin ma'aihiyar shi. Ka gani cikin aikin mala'iku ko? Su wa'annan kawai Allah ya umarce su ne ka kula da jinjirin da yake cikin cikin ma'aihiyar shi ta wata hanya. Kaga dai daga cikin hikimar Allah subhanahu wataala, jinjiri yana cikin cikin ma'aihiyar shi amma yake ci ya sha ya ƙoshi. Kaga yadda ake cikin ikon Allah ko? Yana cikin cikin ma'aihiyar ta wata hanya, hanya ɗaya ɗaya ita ce ta cibiya. Lokacin da ma'aihiyar shi ta ci, shi ta wannan hanya ta cibiya ce za daga nan har zuwa cibiyar shi, shi kuma zai ci wannan abin. Ka gani cikin hikima ta Allah subhanahu wataala, yana kwanta ɗan gata ne a cikin cikin ma'aihiyar shi amma zai ci ya sha. Yana dirawa duniya ya shigo kwamba sabuwa, zance ya sauya, sai sa ƙara. Duniya kenan, an shigo kwamba, ba wani kan daɗi bace, an shigo rikicinta. Kaga ƙara yake, wai in bai ƙara ma a likitanta sai an bige shi yaron, in bai yi wannan ƙara ba kuka na farko wannan in ya inda yake yi, in bai yi sai an fatke shi. Ya shigo cikin kwamba, rikicin duniya kenan. Wallahi tun daga nan ya fara ya sa ɗan bana rikicin duniya daga wannan dirawa tashi dai. Amma da yake cikin cikin ahiyar shi kwanci yayin da ya ga dama yayi irin wannan, kaji an ce ya juya ya ce ya sha a cikin cikin ma'ahiyar shi. Amma ana shigowa duniya ya zama rikici, tun ana nemawa a baka har sai ya zama to yanzu kai kake nemawa ka kawo, in baka kawo kuma ka tarro gidan ai ma makoki na kirki. Kaga rayuwa to haka Allah ya tsara a rayuwar ɗan adam. To kaga daga ciki sai aka magana wa minhum ai akwai wanda Allah subhanahu wataala ya wakilta su kawai su abin da shi su kula da wannan jinjirin da ke cikin cikin ma'ahiyar shi. Na tara kenan. Na goma kuma na ƙarshe kamar yadda malai ya kawo cikin wannan littafin shine mi wa minhum ay malakun nafihi fi suwar. Daga cikin su akwai wanda Allah subhanahu wataala aka mallaka musu, wanda aka mallaka musu busar ƙaho na tada kiyama. Kun ga wannan duka cikin ayyukan mala'iku ne, duk cikin ayyukan mala'iku ne. Ayyuka nawa aka zana nasu? Kai mu saurara mana. Ayyuka 10 aka zana. Kenan yanzu mutum 10 su ba mu guda guda daga cikin ayyuka. Abubakar, ba mu guda cikin aikin mala'iku. To wanda aka zana yanzu guda 10 ayyukan mala'iku, ai da zana su guda 10. Daga cikin ayyukan mala'iku ba mu ɗaya wanda aka ce shine aikin mala'ika ne wannan.
Aikin wanda muka yi imani
Kawai an zana yanzu a cikin karatunmu mun zana ayyuka har guda 10 na mala'iku kamar da littafin ya zo da shi. Sai na ce kowa zai ba akwai mi? Akwai wanda Allah subhanahu wataala wakilta su dan su ba jinjirin da ke cikin ma'ayyar shi kariya. Na'am, ɗaya kenan. Tasu ba mu guda. Kula da mutum dare da rana. Ko kenan wannan mutum wanda yake mi? Masu azkar ko wanda suke zikirin Allah subhanahu wataala. To kuma wa? Abdulkarim ba mu guda. A an haɗi. Eh, ku riƙa saurara, in ka riƙe shi ma to wani ya riga ka. Abubakar. Yi ma mutane, nema ma mutane gafara, nema ma mutane gafara cikin ayyukan mala'iku ne. Awwal ba mu guda cikin ayyukan mala'iku. A kai ka babu naka ai Abubakar. A ya busa ƙaho, busa ƙaho, to busa ƙaho, to Sa'id ba mu guda daga cikin ayyukan mala'iku da aka zana guda 10. Na kenan hankalinka ba nan ba. Na yawwa, akwai wanda suke rubuta ayyukan bayi, ɗaya a hannun hagu, ɗaya a hannun dama ko? Na'am, masu rubuta ayyukan bayi. Abubakar.
Masu tambayar kabari. To kuma wa Khalid? Akwai wanda Allah yake ba su umarni su taimi su azabtar da kafirai. Na'am. Kuma wa? Na'am. Akwai masu taya mummunai yaƙi. Sannan daga cikin aikin mala'iku wa? Suleiman, babu guda daga cikin ayyukan mala'iku guda 10. Na'am. Kawo wahayi. Akwai wanda Allah subhanahu wataala yake aiko su kawo wahayi. Na'am. Kuma wa? Abdul Majid. Masu mi? Masu nema mummune gafara. Ai an waɗe shi. To masu mi? A shi muke so mu. Masu mi? Akwai masu mi? Muhammadu. Akwai masu yin tasbihi, kuma akwai masu yin mi? Tahmidi. Akwai masu yin mi? A kai kai nan. Akwai masu yin mi? Masu mi? Girmama Allah da'iman, ko da suna ganin girman Allah subhanahu wataala. Kenan dai yana da kyau ba a riƙa karatu haka nan a wuce ba kuna manta abubuwan. Kenan daga cikin ayyukan mala'iku a kaɗan da riƙe daga cikin ayyukan mala'iku da wannan littafi na aqida ya ba da ya zano mun ne fi ilmi tauhid, akwai ayyuka guda 10 wanda kuma bi izini ta'ala a nan ya kamata mu dakata. Abinda Allah subhanahu wataala ya sa mu karanta ya zama daidai, Allah tara mu a cikin ladan, wanda kuma muka yi kuskure daga gare mu ne ko da cikin ƙarancin ilimi, muna roƙo ga Allah subhanahu wataala ya gafarta mana. Wa subhanaka allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Amma daga cikin tambayar da aka yi, abin da ya dacewa, tambayar da aka yi akan zancen sabo shekara, mutum ya kamata ya zamanto yana ma kanshi nazari. Shekara da ta gabata ta shekarar 1447, tun daga watan Muharram zuwa Zulhijja, wasu ayyuka kai kyawawa? Mutum ya ma kanshi hisabi, kamar sai na Usman Umar yake cewa kama kan hisabi kahin mi kahin ayi maka hisabi, ka lissawa ka gani kai wasu ayyuka kai kyawawa a cikin wannan shekara da ta gabata, wasu kuma ayyuka kai munana wanda ka samu zunubi. Sannan sai ka ma kanka hisabi, ya zamanto ka shirya in ayyukan ka masu kyau suka gabata a cikin shekara ta 1447 masu kyau suka yi yawa, ya kai ƙoƙarin lillimkawa a wannan shekara ta 1448. In kuma munanan ayyukan ka suka yawa, sai kai ƙoƙari maza da gaugawa ka canza daga mutumin banza zuwa mutumin kirki, ya zamanto kana ayyuka kyawawa wanda ya subar da wancan ayyukan, kamar da ayoyi suka yi bayani da hadisan Maki sallam. Kyakkyawan aiki yana buce mi mummunan aiki. Fa subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wallahu a'lam.